Wato jama'a, ƙasar China ta gargaɗi Jamhuriyar Musulunci da cewa ana nan ana shirin yadda za a zo a mata grand invasion, wanda rahotanni da yawa sun nuna cewa za a turo sojoji ko kuma an turo sojoji waɗanda sun kai kimanin 18,000 wanda za su yi ma Jamhuriyar Musulunci grand invasion. Sannan ita kuma ƙungiyar IRGC sun ce shekara sama da 30 kenan sun yi training, suna neman yadda za a kawo musu irin wa'annan mutanen. Su kuma sojojin sun kai kimanin 30,000 wanda suka ce suna jira a kawo musu wa'annan mutanen, su sun san yadda za su yi da su. Zan sa muku bidiyon saboda ku kalla, amma ba zan sa voice din ba, saboda idan na sa voice din za su saukar da bidiyon. Sannan kuma idan kuka duba, sojojin Jamhuriyar Musulunci sun kasu gida uku. Akwai asalin military wanda su operation nasu na gwamnati suke yi. Akwai IRGC waɗanda suke kare regime ɗin ƙasar da kuma bodan ƙasar daga external forces. Akwai Basij waɗanda su internal suke, waɗanda 'yan takife ne, ko za a mutu ko za a yi rai, su ne za su fito. Sannan kuma akwai civilians wanda sun kai kimanin miliyan 3 zuwa miliyan 5, waɗanda suna da training ɗin sojoji da paramilitary, wanda ko ta kwana za su iya shiga yaƙi. Kun ga kenan za a koma raba ma kowa makamai, za a yi jina-jina, za a yi abin da ya wuce abin da aka yi a Iraki. Like, mutane sun kasa fahimtar wani abu. Diplomacy ya riga ya yi failing. So abin da zai tafi shine military action da kuma deterrence, wanda idan kuka duba rahotanni da yawa sun nuna cewa a Germany an yi emptying ɗin asibitoci, ba a karɓar marasa lafiya. Saudiya da Dubai da Qatar, waɗanda suke nuna kamar they are neutral, rahotanni na nuna cewa su suka biya kuɗin da za su yi sponsoring wannan yakin. Saboda me? Saboda suna kallon wannan massive oil reserve ɗin nasu, idan aka kifar musu da Jamhuriyar Musulunci, za su ci gaba da samun kuɗaɗe, za su gina sustainable city da manya-manyan abubuwan da zai kawo musu kuɗi. Mutane da yawa su tsaya su fahimci menene yake tafiya a geopolitics. Ina gaya ma mutane da yawa, ba addini bane, ba addini bane, interest ne. Menene interest ɗinsu da suka tsaya da su Saudi Arabia, wannan Isra'ila ɗin da US? Su Saudi Arabia da kuke alakanta maganar addini da su, me yasa suke tare da wa'annan mutanen? Har yanzu akwai 'yan Afirka da aka wanke kwakwalwarsu da omon da sun kasa ganewa. Da yawa wa'annan mutanen da kake gani ana gaya maka Yahudawa da Nasara, Alkur'ani fa an gaya maka wa ma utitu min ilmi illa qalila fa. Yadda kake tunanin wai kana da ilimi, su ilimin an ba su dan kaɗan saboda an baka Alkur'ani. Sai ya zama da cewa Qur'ani naka suna karantawa, za su yi manipulating ɗinka da shi a divide and rule. So in kana da hankali sai ka fahimci ina ne za ka yi sensing direction da za ka fita. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaki mai gaskiya. Magana gaskiya kenan. Dan ba wai muna siding din wai mu ce wai muna supporting din Jamhuriyar Musulunci, a muna supporting din wanda ke da gaskiya ne. Saboda ba yadda za a zo a ce za a mai da mutum bawa, a dictating ɗinsa, a kwace abin da yake da shi, ya zama na cewa ya yi bowing down, ya mai da kanshi slave na wani. Kuma wallahi in kuka ga kuna supporting irin wannan abu, to wallahi in kuka zo African continent, abin da za ku ja ma Africa sai ya fi abin da kuke gani a Jamhuriyar Musulunci ta kai ma electricity din Tel Aviv hari, wanda yanzu babu wuta. Wannan ya biyo response na ɗaukan mataki da suka yi akan harin da ita Isra'ila ta kai musu jiya da daddare, wanda ta kai wani ma wani gari electricity din shi hari, baya da Donald Trump ya fito ya ce ya yi postponing din duk wani attack da ya ce akai da wani military action, wanda indirectly akwai abin da ya shirya, wanda su kuma suna ganin wannan decision din bai musu ba, su za su je su kai hari on their own. Yanzu Jamhuriyar Musulunci ta mai da martani. Sannan kuma shi shugaban America, wato Donald Trump, ya yi demanding a biya shi tiriliyan 5 na abubuwan da aka lalata na military bases din da ke Middle East, wanda idan kuka duba shi a bayanansa, lalle lalle a biya shi. Wa zai biya shi? Su Saudiya, Dubai da waye da waye, su za su biya kenan. Saboda ya fito ya ce wannan diyan da Jamhuriyar Musulunci suka ce sai an biya su idan ana so a tafi ceasefire, sannan kuma sai an biya su damage na duk nan da aka yi musu.
Wanda directly ya fito ya nuna cewa lallai lallai waɗannan ƙasashen Larabawan su za su biya. Ba su suka kai harin ba, amma su za su biya. Wannan yana nuna cewa waɗannan ƙasashen ta bayan gida ko ta underground su suka sa a je a kai ma Jamhuriyar Musulunci hari. Saboda idan kuka duba, Saudi Arabia tana so ta gina babban birni wanda ake ce mishi Vision 2030. Dubai da Qatar suna so su zama na cewa sun bunƙasa energy nasu, wanda zai zama na cewa ita America tana tato musu mai, suna ƙara samun kuɗi, suna faɗaɗa harkar kasuwanci da irin abubuwan da ake zuwa na yawon buɗe ido da sauransu, wanda zai kawo musu kuɗi. In suka bar Jamhuriyar Musulunci yadda take tasowa ɗinnan tana zuwa peak rate, ba su kifar da ita ba, za ta zo ta zame musu barazana. Saboda me? Saboda za a zo ana tsoronta, su ba a tsoronsu. Allah ya sa mu dace.
To, ta ce ta tafi ɗauko shi, daman garin da suke ba a nan yake ba. Tana zuwa ta ɗauko shi, ya ce mata, "Ki yi haƙuri." Ya ce, "Kin ji kin yi magana ban kula ki." Ta ce eh. Sai ta ɗauka da wani abu kuma, da ta ga abin yayi nisa, ta san dai akwai matsala, shi yasa ta yi banza kawai ta share. Sai ce abubuwa da yawa sun faru. Ya ce na yi mamaki, ya ce kuma ni ma na yi laifi da ban gaya miki ba, ya kamata a ce na gaya miki. Ya ce ƙawarki ita asalin ƙawatar ta fara kai ta cin ƙawayen kenan. Ya ce ita ta kira shi a waya. Ta dinga roƙonsa, ta ce dan Allah dan Annabi amman kai ya gaya, kar in gaya miki, that means shi kai ya gaya mata kenan. Sai me faru? Tana neman taimako. Sai ta ce to ai wannan ba na abu ne a wajen kuka gaya mu. Sai ya ce to, sai na bata taimakon. Ta ce tana da wani ɗan hidima da za ta in taimaka mata. Ya ce na taimaka mata. Sai ta ce bata gaya mun ba kuwa. Sai ya ce eh to, ban yi tunanin hakan ba gaskiya. Ya ce daga nan kuma sai muke ɗan gaisawa da ita. Sai ya ce wata ran ta yi tafiya ta zo garin da yake, ta ce masa ya taimaka mata da Allah ta sauka a gidansa. Ya ce ya yi mamakin abin. Ya ce amma da ya tana da ita wannan ɗin, sai ya ce mata ba matsala. Ya ce ta zo ta sauka. To ta sauka. Ya ce aka yi haka, sai na biyu ta kuma kira, ta ce ta kuma zuwa da Allah ta sauka. Sai ya ce a'a, bari je kama mata ɗaki a hotel ta sauka, ta gama hidimar ta tafi, kwana nawa za ta gaya masa ya kama mata. Ya ce ana hakan nan sai suka ɗan kamar dai shakuwa, ba wai can can ba, saboda ita wannan an ce aka a gaya mata. Ta ce sanda kake zuwa muna tare ne? Ce duk a lokacin ana abin. Ya ce an ban gaya miki ina son ga ya gudun ruwanta. Sai ta ce masa ai akwai wata yarinya tana so ta haɗa shi da ita, kawai duk ya rabu da ƙawayenta. Sai ce waye ƙawayenki da zan rabu da su? Ai ba ni da ƙawaye zan rabu da su banda wance ita kaɗai. Ka san dai magana da wancan ake dama. Ka rabu da ita, ina da yarinya karama da haihuwa ɗaya ta a gidan miji, zan haɗa ka da ita. Ha, ta ce ko da yake gaya mata bata yadda ba gaskiya, tana kamar kai abin ba zai yiwu haka ba, ba zai taɓa yiwuwa ba da sauransu. Ha, sai da ya ga bata yadda ba, sai ya ce mata to bari ki ji. Sai ya buɗe waya, ya buɗe mata voice note, ya bata kuma chat ta gani. Sai ta yi dariya, ta ce baka kyauta min ba, amma ai da ka gaya min tun farko. Sai ce abin da ya sa bai faɗa bai na tsoro kada ya haɗa su faɗa wani abu aje a ce shi ne kaza. To amma dai yana so same ta ita one on ita da shi. Sai shi abin da ya ba shi haushi je na kula ta, saboda akwai abin ta nuna masa, ta ce ita akwai wanda yake son ita wannan ɗin Amina, akwai mai santa kuma shi za ta aura kuma shi take so, kawai wannan ba son sa take ba, ya rabu da ita da sauransu. Ta ce ranta ya ɓaci, ta ce saboda Hajiya, ta ce in baki labari, kin san mu mata kin san yadda muke. Ta ce mutumin na ya gama mun komai. Ta ce haka za mu zauna da shi mu yi magana, mu yi labari da ƙawaye ka, sorry, mu yi magana su yi labari a ce an yi kaza. Ta ce ƙawaye nan ba su nuna mata wani abu. Ta ce sai wanda ta kata gidan za ta zaga ta mata ka. Ta ce min Hajiya, tun da nake in dai zai bani kuɗi, hannuna da nashi bai taɓa bani naira ba, dala yake bani. Ta ce idan kika ga ya ban naira to transfer aka yi ta ta bank. Ta ce wannan har yana magana aure daga ganin ka, ya ce shine za a je a mai wannan abin, a ce mai kaza, a ce kaza. Ta ce lalle ƙawaye sai an bi su a hankali. Ba ana haka tsaya ba, ta ɗauki budurwa ta bashi. Har ya je ga budurwa, ga inda take budurwa, ita ma bazawara ce da yarta guda ɗaya. Ya ce abin da ya raba shi da budurwa ce ya je ya gane musu irin wayo, ya ce gani bari ya ga iya budurwanta. Ya ce kawai sai ta roƙe shi kuɗi, ya bata kuɗi, ya ba ƙawarta kuɗi. Ya ce a ba zai iya ba. Ya ce ba a yin haka, da farko a fara roƙo da sauransu. Ya ce shi ma ta manne masa da roƙe roƙe ko sai ya ɗauki kuɗin ƙawar ya bata. Wani kuɗi da ya bata, ta je da sai ce ita wallahi da zai aure ta ma da tana so kaza kaza waye. Ce ai shi magana aure ya zo yi, shi baya wasa in ya ce yana son mace.
Sai ta ce, "To zan gaya maka gaskiya." Sai ta kira sunan ɗaya ƙawar wacce da ta haɗa sun ƙawar wannan ɗin. Ta ce wai ita abin da ta kawo mata shi, ta ce saurayin ƙawarta ne, amma za ta raba shi da ƙawarta, za ta haɗa su. Saboda haka ba wani abu sa ta haɗa su, a haɗa a cuce shi kawai. Ta gaya masa ta ji daɗin kuɗi, ta ji daɗin soyayya. Shi kuma ya ce wannan abin ya ƙara kula da shi, ya ƙara ɓata masa rai bayan sharin da ta yi wa ita Amne ɗin. Sannan ta ce haɗa baki da wata wai a cuce shi. Kun ji fa, kun ji ƙawance fa. Ta ce, "Hajiya, na tsaya ne shiru, na rasa abin da yake min daɗi." Ta ce, na ce, "Amma ni bana jan haushin ƙawata ma, shine kai baka gaya min ba, wato ni mai kamar da ne." Ta ce kawai sai na ji raina ya ɓaci. Ta ce ni da bani da faɗa ina bi a hankali. Ta ce to ni ba na san gari yanzu, na ga gari. Ta ce na fita ta inda nake shiga ba ta nake fita ba, waye waye. Na ce ina zan kai kan ajiye ka, kenan maganar da zamu kenan mun gama. Ta ce Hajiya, ya dinga ba na haƙuri, ya dinga ba na haƙuri, yana ce ai neman ta ma yake so yake ta kirawo shi ya gaya mata cutarsa da ta ce ai in ta ko shekara ta tana cutarsa ba abin da zai same shi. Ya riƙe ta amana. Ya ce min bari in baki. Ya ce na idan ta kira tana naci tana dan Allah in taimaka har da in cika mata kuɗin za ta tafi umra. Na ce zan baki kujera. Ta ce ta na ce eh Hajiya, da ta ce da na ce eh. Ta ce dinga ba ta haƙuri, dinga ba ta haƙuri. Ta ce idan ya aje masauki a sauke. Ta ce a cikin mota suka kare. Ta ce fita ta gode, ya dinga ba ta haƙuri. Ta ce to Hajiya, kuma sai na zo wani tunani yana ban haƙuri. Ta ce kan na ƙi haƙura in zuciya in tafi, abin da ake nema an samu an raba ni da shi. Ta ce Hajiya, za fa mu je gidan mu zauna, ga ni ga ta muna magana, amma babu alama komai ma na wannan wai ta gwada cewa akwai wani abu. Ta ce Hajiya, kawai sai na ce masa shikenan, amma wallahi ba zan haƙura ba har sai na ɗaya zai zo gidan bai tambaya a wuce wajen, bana son wani abin nan kawai. Ta ce na biyu kuma za ta yi tafiya, tana son ta je ƙasa kaza kaza, ba zan gaya muku ba sai an biya. Ya ce an gama. Ya ce a take a tambaya nawa ne ticket, nawa ne waye. Ta ce wallahi Hajiya, ta ce daman ko, ta ce babu boka ba malam. Ta ce wallahi ta ko an cutar da ne watsar da su na shiga da harka. Ta ce amma duk ban kawo wannan abin ba fa, ne na ka iskancin ɗa namiji ne ya fara kwana biyu ego ta ya watsar da kai. Ita ce wallahi tallahi da aka yi wannan. Ta ce wallahi Hajiya kamar wasa ce, daman babu abin da baya min baya. Ta ce wallahi Hajiya, kawai a take na kira na ce kuɗin kaza kaza. Ta ce na gaya masa garin gari uku ne. Ta ce aka faɗa. Ta ce Hajiya, wallahi a take min transfer kuɗin. Ta ce har da guzuri. Ta ce da ce to na yanko kan kura. Ta ce abin da zai yi shine in yadda a yi auren nan. Sai ta ce shi kenan. Bayan ya tafi ya ce mata to daman saboda ita ya zo gari zai zo ya gaida yan gidan su wayewa in da. Ta ce shi kenan, tunda an shirya mai bari in ta daga tafiya za a yi. Ya ce to shi kenan. Ta ce Hajiya, bayan ya kwana 2 ya koma abinsa, da za gaida kawuna ya koma. Ta ce sai na je gidan ƙawayen na, sai ta ce min ya. Na ce ai mutumin ya zo. To me ya faru, me ya ce miki? Ta ce Hajiya, na so in gaya masa, sai na ga to idan na faɗa ita kuma wannan za su faɗa ko su daina kwance da. Ta ce ni kuma asalin ita ta fara kai ni gidan, bai kamata haka ba. Ta ce na biyu saboda ma hanya ta ta sai to an riga ai hanya ta ta gyaru, kawai bari in watsa da ita in bata ka. Ta ce kusan shi maki, ina so in gaya muku wata magana, ba a kora maki, jan maki ake a jiki, sai dai gani bakin ciki ya kashe shi. Allah zai ci gaba da kare shi, ba ya ce zai ci gaba da kare ka ba, ya ce shi ƙiyayya yake yi ba, mu je zuwa da ƙiyayya. Ta ce kawai Hajiya sai na ƙyale ta. Da na zo ma tana shi a wancan kaza kaza, kawai sai ta gani mata magana da sauransu. Ha ta gana sauke wannan abin. Ta ce dai ina gasko ta ci ruwan jikinta ne uku ko menene uku. Gida ma biga suka ce kin hana shi zuwa. Na ce na zan hana shi zuwa waye waye. Ta ce Hajiya, in gaya miki dai, ina gwada miki sharrin kawaye, abin da za su iya miki kuna tare su miki. Ta ce akwai na arziki ba babu ba. Ta ce amma a cikin kashi 100 sai kin samu kashi 90 gaba ɗaya mugunta ne, kashi 10 ne kaɗai suke da abin arziki a ciki. Ta ce wallahi Hajiya ana. Ta ce kawai shi kenan. Bayan na yi tafiye tafiye na kawai ta ganna na tafi, na je na da na ce na gode, ba ta san waye ba, ba ta san me ba. Ta ce kawai ina godiya da san. Ta ce ina dawa ya zo kawo na kawo na. Ya ce to ya zo ya gan shi, in ya shirya ya zo wani satin a ɗaura aure. Ya ce a shirye yake. Ta ce kawai nata ba za ta manta da su ba inda aka yi ta gidan koma gidan ɗaya da ita ce hasha'iyar abin da ita ake haɗuwa a gidanta. Sai ta ce to ga shalin fa da ake cewa wa shi ne idan na zo aka matsa kira shi a waye. Ce to ai kun gama mun komai, ni ba zan taɓa ba zan iya rabuwa da ku ba, kun gama mun komai, mutane da suka bani mata. Hajiya ta ce in gaya miki ta yi kus. Ta ce can sai wata ƙawar mu kuma daga baya da muka santa ba da wa'annan ba ta kira take cin wai mun samu problem. Ta ce problem me muka samu? Wai kaza kaza, wai namiji ya haɗa. Ta ce namiji ya haɗa mu. Ta ce mijina ne fa da zan aura. Ta ce haɗa mu aina? Ta ce ni bai ce mun komai ba. Ta ce ni bai ce mun ko. Ta ce in ya faɗa ki san zan masifa. Ce babu abin da ya ce mun, ni magana aure ake. Ta ce Hajiya, zancen da ke miki yanzu an yi aure. Ta ce wallahi, ta ce ‘'ya'yana biyun da suka sani gida, ta ce ya karɓa yana riƙe min ‘'ya'yana. Ta ce Hajiya, jin daɗi na duniya babu irin wanda ta sani wanda ba na yi. Ta ce yana suna yana da matarsa ɗaya. Ta ce matarsa muna zaman lafiya, kowace gidan ta daban, kowace gidan ta daban.
Ta ce zaman lafiya muke. Ta ce mu tafi nan. Ta ce yana mutunta ni, ina mutunta shi. Ta ce lalle da araba da mutumin nan da na ji takaici, na ji ciwon abin nan. Ta ce na samu hajiya ta yana addu'a, neman haihuwa ma nake yi. Ta ce ina jin da ita ce komai nake so. Ta ce to shine zo in ba mata shawara, wallahi ku kiyaye kanku, ku kiyaye kanku da ƙawaye, kada ku yadda ko a gabansa a dalilin sa aka ce ana son ki, sai yanzu zaki ki wasu ki gaya mutumin nan kar i bari su sani. Ta ce akwai yan bakin ciki. Ta ce kuma ƙawaye na san suna following ɗinki, za kuma su gani su sani ce. Ta ce ya kuma ban rabu da su wallahi. Ta ce muna mutunci saboda yan mutunci ne. Ta ce akwai ƙawaye yan mutunci. Ta ce akwai yan akuya kuma. Ta ce wallahi wannan akuyan can aka so amin. Ta ce gaba ɗaya zuwarci na bai daɗe ba, in ga miki Allah ya taimake ni ne warab. Ta ce na tafi. Saboda haka duk mai labari zai iya bayarwa, mun dawo full time na.